أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji tsaraban da muke ɗauke da shi a wannan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yau zai zamanto maudu'in zamanmu shine makaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alkur'ani. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su malam da lafiya, ya karɓi ibadunmu ga baki ɗaya, ya warware muna dukkan matsaloli.
Alfarmu sai da
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ishara a zaman da ya gabata, mun ɗan fara a matsayin muƙaddima na bayyana wasu makamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a Alkur'ani dangane da mukaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mukamai ɗin suna da alaƙa ne da matsayi da mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da yake da alaƙa da halitta da tsarin na nizami na halitta Allah subhanahu wa ta'ala.
Karmakalla. Na'am. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallallahu alaihi wa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Malam Mustapha, za ka ga halitta Allah subhanahu wa ta'ala, yalla subhanahu wa ta'ala ya yi halitta ne akan asasin tsarin sababi.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwa ta tafi akan asasin sababi.
Na'am.
Wato muka ɗauki misalin ciyarwa, mutum muka ɗauka mutum yana jin yunwa, wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, ba kai tsaye ba ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mishi abinci ƙoshi ba sai ya zama ɗan adam ya ƙoshi ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
La, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara zai ƙosar da ɗan adam amma ta hanyar cin abinci.
Abinci sosai.
Lokacin da ɗan adam yake jin ƙishirwa, nizami da tsarin halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara zai kawar ma da ɗan adam ƙishi ta hanyar ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata, yana da sunaye, yana da sifofi.
Sosai.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Biha.
Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye, amma waɗanne irin sunaye? Sunayen da suke mafi kyawu, sunayen da suke ɗauke da dukkan kamala, ko kuma a dunkule za mu iya cewa ba wata kyakkyawar sifa ta kamala wacce Allah subhanahu wa ta'ala bai siffanta da ita ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ma damar sifa ce ta kamala, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da wannan sifa ɗin ta kamala.
Na'am.
Saboda haka duk wani suna kyakkyawan suna, sunan da baya ɗauke da naƙasu, sunan da baya ɗauke da tawaya, na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muka kalli tsarin halitta, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana gudanar da halittar ne akan asasin farko mun faɗa sababi, na biyu kuma sunayen shi, kowanne suna daga cikin sunayen shi yana da tasiri a gudanarwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi.
Subhana. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Za mu faɗa mu ƙara da babban murya, in aka ce sunan Allah subhanahu wa ta'ala ko sifa, ba wai ana maganar lafazi ba.
Subhanahu.
Yanzu lokacin da na zo na ce Allah al'alimu ne, masani ne, ba ina nufin kalmar alimu da ma'anarta kawai na kalma ko sunan alimu da ma'anar shi kawai na suna ba.
Na'am.
La, na magana lokacin da nake cewa ya alimu, ya kai mai ilimi, ilmantar da ni, kaga ai ba sifa ko suna nake kira ba. La, ina kiran haƙiƙa ce, ina kiran Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma ta hanyar wannan sunan nashi na alimu.
Na'am. Na'am. Subhanahu. Sosai.
Wannan kaga zai zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye, kuma tafiyar da halitta sunayen Allah subhanahu wa ta'ala suna tasiri, ko kuma kowane suna yana tashi da aikin shi.
Subhana. Aiki sosai.
In aka zo maganar kashewa, kaga za a ci almumitu.
Sosai.
In aka zo maganar rayawa, za a ci almuhyi.
Alhamdulillah. Na'am.
In aka zo magana azartawa, za a ci arraziku.
Maziko sosai.
In aka zo ana maganar rayayye, za a ce alhayyu.
Alhayyu.
In ana maganar masani, za a ce al'alim.
Al'alim. Sosai.
Kaga in mutum baya da lafiya, ba yana cewa ya mai kashewa ba, ba ni lafiya ba. La, zai ce ya shafi, ba ni lafiya.
Na'am, ishfini. Sosai.
Yana neman shirya, zai ce ya hadi mai shiryarwa, shiryar da ni. Yana neman taimako, zai ce ya nasir, ba ni taimako.
Na'am.
So wannan kaga yana ishara da nuni da cewa kowanne suna yana da rawa da dauro ɗin da yake takawa a tafiyarwar halitta.
Yake taka sosai.
Muka ce muka zo muka kalli Alƙur'ani mai girma, za mu ga a tashin farko Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara da nuni da cewa duk waɗannan siffofin kyawawa nashi ne shi kaɗai.
Na'am. Sosai.
Muka zo muka kalli halitta, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna, yana ƙur'ani yana bayyana muna ƙarara Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicin komai da komai. In muka zo muka yi maganar izza, za mu ga Allah yana cewa izza tashi ce gabaki ɗaya.
Innal izzata lillahi jami'a.
In muka yi maganar ƙarfi, ƙuwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ƙarfi gabaki ɗaya nashi ne. Za mu ga cewa muka kalli Alƙur'ani duk cikin sifofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani in muka kalli wasu ayoyi daga cikinsu, za mu ga suna nuna waɗannan wasu abubuwa ne da suka keɓanci Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhana. Na'am.
A gefe ɗaya muka zo muka kalli wasu ayoyin Alƙur'ani, za mu ga cewa akwai wasu bayin Allah kama daga mala'iku, mutane, aljanu, da kuma sun ɗauki irin wannan sifa ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Mala'iku za ka zo ka tarar akwai mala'ikun da suna gudanarwa sun ɗauki sifa irin ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Subhanahu wa ta'ala.
Muka zo muka kalli aljanu, kaga za mu ga wannan ifiritu da yake cewa zai zo da menene?
Da gadon Bilkisa.
Daga dan Bilkisu. A ƙarshe me yake cewa?
Na'am, ana atika. Na'am.
Kaga yana nuna shi yana da menene?
Wa inni alaihi laqawiyyun amin.
Qawiyyun amin. Kaga ƙarfi na wane ne? Na Allah ne.
Na Allah.
Amma shi yanzu yana cewa shi ma menene?
Yana siffanta kan shi qawiyyin.
Qawiyyun ne, mai ƙarfi ne.
Na'am. Na'am.
So muka zo muka kalli Alƙur'ani, za mu ga cewa ayoyi da dama akwai halittun Allah subhanahu wa ta'ala da sun ɗauki wannan sifa ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da suka siffantu da sifa ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama suna aikin da wannan sifar ta Allah subhanahu wa ta'ala take yi.
Subhana.
Mun buga misali a zaman da ya gabata da Annabi Isa alaihi salam.
Alaihi.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah.
Na'am. Mhm.
Za a taimaka a haska muna.
Bi'idhnillah. Na'am. Mhm.
Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah.
Mhm. Mhm.
Waɗannan ayoyin, wannan aya alƙur'anin tana yi muna ishara da nuni da Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam yana cewa anni akhluqu lakum.
Alaihi salam. Na'am. Mhm.
Kaga wannan ayar tana nuna cewa Annabi Isa alaihi salam yana yin halitta.
Alaihi salam yana halitta sosai.
Sannan ta ci gaba da cewa wa uhyil mauta, kuma Annabi Isa alaihi salam yana rayawa.
Alaihi salam. Mhm.
Wane ne khaliqu, mai halitta? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu
A lokaci guda kuma Alƙur'ani yana ce mana Annabi Isa alaihi salam shi ma fa yana halitta.
salam shi ma yana halitta. Mhm.
Wane ne almuhyi, mai rayawa?
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala. A lokaci ɗaya kuma aya alƙur'anin nan tana ce mana Annabi Isa alaihi salam shi ma yana rayawa.
Alaihi afdal salam. Mhm.
Shi ma yana da siffan muhyi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala muhyi ne, Annabi Isa muhyi ne.
Allah ta'ala. Mhm. Muhyin sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu ne, Annabi Isa alaihi salam khaliqu ne.
Mhm. Khaliq. Na'am.
In muka zo muka yi la'akari da wasu ayoyin Alƙur'ani ɗin, za mu ga cewa maganar rayawa ba ta keɓanta ga iya Annabi Isa alaihi salam ba.
Isa alaihi salam. Na'am.
Muka zo muka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga shi ma ya amfani da kalma, ya yi amfani da sifar Allah subhanahu wa ta'ala ta rayawa, kuma ya raya.
Na'am. Mhm. Subhana. Mhm.
Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'aya.
Qala alam tu'min wa lam tu'min qala bal walakin liyatma'inna qalbi. Mm. Fasurhunna ya'tinaka sa'ya.
Kaga wa zai ke raya su?
Mm. An Ibrahim alaihi salam.
Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala muhyi ne, Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yana rayawa.
Sosai.
Muka yi la'akari da ayoyin da ayar da ta gabata, Annabi Isa alaihi salam yana cewa bi idnillah.
Mhm. Salam.
A nan ma Annabi Ibrahim dole ya zama bi idnillah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Bi iznillah.
Wannan kaga yana ƙara bayyana mana cewa muka kalli Alƙur'ani da kyau, za mu ga cewa akwai sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da shi kanshi Allah ya bayyana akwai bayin shi da suke aikin da wannan sifa ɗin ko wannan sunan nashi yake yi.
Sosan gaske. Subhana.
Za a taimaka a ɗauke muna saboda mu je aya ta gaba.
Sosai. Na'am.
Wa kazalika in muka zo muka yi la'akari da mala'iku, za mu tarar da cewa akwai su ma suna yin wannan aiki ɗin da za mu ga akwai mala'ikun da suna aikin da wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Sosai. Sunan Allah.
Wanda muka zo muka ɗauki mala'ikan mutuwa, Allah yana cewa qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un.
Na'am. Malakul maut kila bikum summa ila rabbikum turja'un. Mm.
Kaga wannan yana nuna cewa wannan mala'ika ɗin, mala'ikan mutuwa, yana menene? Aikin da sifar Allah subhanahu wa ta'ala take yi na kashewa, al-mumitu.
Na'am. Mhm, mhm.
Malam Mustapha, bahasi a nan shine menene ma'anar cewa wasu daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala suna ɗaukar sifa ɗin shi, suna aikin da sifa ɗin shi take yi.
Subhanallah. Mhm. Mhm.
A nan muka zo muka kalla, za mu iya kiran abin da za mu ce ma ko kuma malamai suke kira da aradi.
Mhm.
Me aradi?
Na'am.
Kila mu zo mu ce Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu ne, mai cin gashin kanshi.
Na'am. Mhm.
Annabi Isa alaihi salam shi ma khaliqu ne, mai cin gashin kanshi.
Shi ma khaliqu ne. Mhm.
Zaman Allah khaliqu daban, zaman Annabi Isa khaliqu daban.
Is. Na'am.
Zaman Allah muhyi daban, zaman Annabi Isa alaihi salam muhyi daban.
Na'am.
Zaman Allah almumitu daban, zaman mala'ikan mutuwa almumitu mustaqilli.
Mhm, mhm.
Wannan ba shakka ba kokonto wannan sunan shi shirka.
Kuma bayyanannen shirka.
Na'am. Na'am, idan ya kasance wannan ya na'am aradi da
In ya zama haka aradi ne, aradi ne. Saboda yanzu ga wani mustaƙilli ne. Wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin Alƙur'ani yana nuna mana komai da komai din nashi ne, nashi ne.
Nashi ne.
Lokacin da kace wannan nashi daban, wannan nashi daban, kana nuna na wannan yana cin gashin kanshi, ba ruwan shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na sosai.
Wannan qad'an shirka ne muka yi la'akari da ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka qad'an ba shi Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan ba.
Na'am.
Abu na biyu da za mu iya kaddarawa a nan shine abin da malamai suke kira da ɗuli.
Tuliya. Na'am.
Ɗuli shine la ba cin gashin kai suke yi ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu ne.
Mhm.
Misali mu ce zaman shi khaliqu yana farawa daga nan ya ƙare daga nan, shi kuma na Annabi Isa alaihi salam ya fara daga nan zuwa nan.
Mhm. Mhm.
Wannan shi ma shirka ce, amma shirka za mu kira ta da shirka jali, wai shirka khafi, ɓoyayyen shirka.
Shirka. Na'am. Sosai.
Ya ake zama shirka?
Na'am.
Saboda lokacin da kace Allah khaliqu ne, yana farawa daga nan ya ƙare daga nan, sannan Annabi Isa ya ɗora daga nan, wannan yana nuna cewa ka iyakance Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. Subhanahu wa ta'ala sosai.
Imam Hadi alaihi salam a farkon ibaran mu da hadisin da muka fara karantawa ya gaya mana Allah subhanahu wa ta'ala baya da wani iyaka da wani haddi da zaka iyakance shi.
Subhanahu wa ta'ala. Ati sosan gaske.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da muka yi imani da shi mu, ban ce Allah Ibn Taymiyyah ba, Allah Ibn Taymiyyah yana da iyaka.
Mhm. Sosai.
Allah Salafiya Wahabiyya yana da wani guri da ba nan yake tsayawa.
Da yake sosai.
Wannan sun faɗa ko ba su faɗa ba, lazimin su ce Allah yana sama, wannan yana nuna Allah yana da iyaka.
Sosan gaske sun ba shi guri.
Saboda haka shi yasa za ka iya nuna ka ce yana sama, amma a nan gurin baya nan.
Mhm. Sosai.
So amma mu Allah subhanahu wa ta'ala da muka yi imani da shi baya da iyaka.
Mhm, mhm.
Ba wani guri da za ka ɗora ka ce ya ƙare a nan, wanda za ka iya ɗaura wani abu daga nan gurin.
Sosai. Mhm.
Saboda haka zaman Annabi Isa alaihi salam khaliqu ko muhyi kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, ba da ma'anar cewa wai akwai wani guri da rayawa Allah take tsayawa ba, a nan gurin sai ya zama rayawa Annabi Isa alaihi salam ta ɗoro.
Mhm. Isa ita ma ta fara sosai.
Lala. To me kuke nufi da wannan?
Mhm.
Shi ba aradi ba, shi ba tsuli ba.
Kuma shi ba tsuli ba. Mhm.
Aradi kun ce shirka ce jalil, ɗuli kun ce shirka ce khafi.
Na'am.
Me kuke nufi? Ko kuma Alƙur'ani da kanshi, tunda wannan ba magana ta bace, Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce Annabi Isa khaliqu ne, da kanshi ya ce Annabi Isa muhyi ne.
Sosai, sosai. Khaliqu ne shi ya faɗi.
Me ma'anar shi?
Mhm, mhm.
Ma'anar shi shine cewa Allah subhanahu wata'ala shi, wato Annabi Isa alaihi salam aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, alama ce daga cikin alamomin Allah subhanahu wata'ala, madubi ne da yake hakaito Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aiki ɗin.
Sosai. Subhanahu. Subhanahu. Mhm. Subhanahu.
Asasan da waƙi'an wane ne mahalici ɗin? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ne subhanahu.
Amma yanzu Allah yana yin halitta ɗin ta hanyar wane ne? Annabi Isa alaihi salam.
Isa ɗan Maryam sosai.
Allah yana rayawa ta hanyar wane ne? Annabi Isa alaihi salam. Allah yana rayawa ta hanyar wane ne? Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala yana kashewa ta hanyar wane ne? Mala'ikan mutuwa.
Mala'ikan mutuwa, na'am.
Wannan ya bayyana zai zama cewa ba wani magana shirka a cikin wannan matsalabin ko kaɗan.
Mhm.
Saboda abin da zai kawo shirka jalil, ka ba Allah, ka ba bawan Allah wata sifa da sunan Allah a matsayin shi na mai cin gashin kanshi, wanda a nan babu shi.
Mhm. Na wannan na'am.
Shirka ɓoyayya wacce kaga bata kai shirka babba ba, zai zama cewa shi kuma ka iyakance wa Allah subhanahu wa ta'ala sunan shi, alhali sunan shi baya da iyaka.
Mhm. Subhanahu wa ta'ala sosan gaske.
Wannan kawai a wannan bayanin baka iyakance ba.
Sosai.
In muka zo muka kalli uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga shi ma yana zama wannan aya ɗin daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan daidai da yadda Alkur'ani ya faɗa.
Mhm.
Yake cewa ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi.
Walaƙad kalu kalimata ba'da islamihim wa rasul. Mm.
Wannan aya Alƙur'ani ɗin tana nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala yana wadatarwa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana wadatarwa.
Kuma manzo Allah. Na'am.
Kaga kamar yadda Allah Annabi Isa alaihi salam yake muhyi, Allah subhanahu wa ta'ala yake muhyi, amma da ma'anar cewa rayawar Annabi Isa alaihi salam gada ce ta rayawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Ala shi ma na'am. Subhanahu
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana wadatawa, amma wadatawar shi gada ce ta wadatawar Allah subhanahu wa ta'ala.
alaihi wasallam. Subhanallah.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi yake wadatarwa, amma ta hanyar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Shi yasa Allah ya ce min fadlihi, da Allah da manzon Allah duka suna yi ne da menene?
Fadlihi. Duka suna yi ne a cikin falala ta Allah.
Da arzikin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Na'am.
Wannan zai nuna ma manzan Allah ba arzikin shi ba ne, na wane ne? Na Allah ne.
Na Allah ne.
Manzan Allah ba wai yana da wani arziki nashi ya fara nan na Allah ya kare a nan ba, ko kuma la ga arzikin Allah zai fara a nan sai arzikin manzan Allah ya kara.
Mhm.
La, da arzikin Allah da na manzan Allah kaga abu ɗaya ne, duka na wane ne?
Abu ɗaya ne sosai. Duka na Allah subhanahu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a daidai da yadda imaman shari'a suka yi bayanin wannan ayar, kuma a matsayin Alkur'ani na Arabiyyin mubin, duk wanda ya kalli ayoyin Alkur'anin nan ya san wannan ma'ana yake nufi.
Mhm.
Illa kawai wasu malaman tafsirin da suka zo suka kasa ɗabbaƙa ma aya ɗin irin hukuncin na Annabi Isa alaihi salam, kawai sai suka zo suka ce manzon Allah wai ya ɗora su a hanyar samun arziki.
Isa alaihi salam.
Wallahi me yasa ba ku ce Annabi Isa ya ɗora su akan hanyar yin halitta ba? Da kanshi shi yake yin halitta ɗin.
Sosai. Sosai.
Amma bi iznillah manzon Allah shi ma shi yake wadatarwa, amma wannan ku haska muna wannan hadisin, anna Aba Hanifa aqala ta'aman ma'a al-imam as-sadiq Ja'far ibn Muhammad alayhi salam, falamma rafa'a as-sadiq alayhi salam yadahu min aklihi qala alhamdulillahi rabbil alamin اللهم هذا منك ومن رسولك صلى الله عليه وآله.
Na'am. Bi iznillah. Na'am. Mhm. Alaihi afdalus salatu wassalam. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
فقال أبو حنيفة يا أبا عبد الله أجعلت مع الله شريكا؟
Mhm.
فقال له ويلك، فإن الله تعالى يقول في كتابه وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
أغناهم Mhm.
ويقول في موضع آخر ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله.
من فضل سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راجعون.
فقال أبو حنيفة والله لكأني ما قرأتهما قط من كتاب الله ولا سمعتهما إلا في هذا الوقت.
Mhm. Mhm.
فقال أبو عبد الله عليه السلام بلى قد قرأتهما وسمعتهما، ولكن الله تعالى أنزل فيك وفي أشباهك أم على قلوب أقفالها، وقال كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
عليه أفضل أقفالها يكسب
سلام الله عليك يا ابن رسول الله.
رسول الله.
Wannan hadisi din yake cewa hakika Abu Hanifa, wanda kaga Abu Hanifa ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imam Sadiq alaihi salam, wanda yake kuma limami ne daga cikin limaman mazhabobi a sunna.
Mhm. لم Mhm. عليه السلام. Mhm.
Ya ci abinci tare da Imam Sadiq alaihi salam.
Mhm.
Imam Sadiq alaihi salam bayan ya gama cin abinci ya ɗaga hannun shi ya ƙara cin abinci, kaga ya cire hannun shi a abincin.
Sosai.
Qala alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hadha minka wa min rasulika sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan abincin da ka bani daga gare ka yake, amma ta wasiɗarwa ka bani? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzanka sallallahu alaihi wa
Faqala Abu Hanifa ya Aba Abdullah aja'alta ma Allahi sharikan?
alihi. Mhm.
Yanzu kana ka sanya manzon Allah ya zama abokin tarayya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Faqala lahu wailak, kai canka, fa inna Allah ta'ala yaqulu fi kitabi, ai ne ba ni na faɗa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa ma naqamu illa an aghna humullahu wa rasuluhu min fadli.
Mhm. Agnahum Allah.
A wani guri yake cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kaga manzon Allah yana baiwa.
Mhm. Ma atahum Allah wa rasul.
Wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, manzon Allah ma daga falala Allah zai bamu.
Mhm. Min fadlihi wa rasul. Mhm. Na'am.
Fa qala Abu Hanifa wallahi laka anni ma qara'atuhuma qattu fi min kitabillahi.
Mhm.
Waɗannan ayoyin da kake faɗa da wannan tafsirin da kake yi, sai na ji kamar ban taɓa karanta su a Alƙur'ani mai girma ba, ban taɓa jin su ba in ba yanzu ba.
Ban taɓa. Subhana. Mhm.
Faqala Abu Abdullah, sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa bala, ka karanta su kuma ka ji su, amma ka san mushkila ina take?
Alaihi afdalus salatu wassalam. Mhm.
Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar Alƙur'ani akan kai da ire-irenka da ba sa tsaya su yi tadabburi akan magana Allah subhanahu wa ta'ala.
Akan na'am.
Shi yasa Allah ya ce muku am ala qulubin aqfaluha.
Ala qulubin. Mhm.
Wani lokaci kuma ba iya kawai aqfal ba ne, la kalla barrana ala qulubihim, sun yi sako ne ta yanda zuciyarsu ta yi tsatsa, ba sa iya hango muƙami da darajar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ma kanu yaksibun. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan da wannan ma'ana wanda ba wani mai shakka.
Mhm.
Yanzu wani zai ce na sha ruwa, ruwa ya ƙosar da ni, zai ce la wallahi bai shirka ba.
Mhm. Sosai.
Amma in ka ce manzon Allah ya azarta, sai ga wallahi ka yi shirka.
Mhm.
Wannan yana nuna ruwa zai iya ƙosarwa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in ka ce yana wadatarwa, sai a rinka ganin ka wani mushriki.
Amma manzo Allah ba zai iya.
Abinci
Na'am.
ya ƙosar da ni, amma bi iznillah.
Mhm.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai iya azartawa ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala?
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Allahumma illa sai in muna ganin ruwa, wannan shinkafa maulana masara ta fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka tambaye mutum ka ce ya aka ka koshi, zai ce abinci na ci mana, na ci tuwo.
Wanda kuma
Wa ya kosar da shi?
sosai.
Tuwo ya kosar da shi, amma da izinin Allah. Allah ya kosar da shi ta hanyar wane ne?
Ta hanyar tuwon sosai.
Tuwo. Allah yake azurta kowa, amma ta wannan arzikin ba zai shiga hannunka ba sai ya biyo ta hannun uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah yana so ya ce muku yanda nake wadatarwa, manzan Allah ma yana da wannan sifa.
Na'am.
Ina wadatarwa ta hanyar sifar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Shi ma yana wadatarwa.
Kamar yanda ni ne mahalicci, amma ina yin halitta ta hanyar Annabi Isa alaihi salam.
Yeah. Yeah. Alaihi salam. Na'am.
Malam Mustapha, wannan hadisi din zuwa nan za mu iya cewa a matsalabi din zahiri ba na tsammanin ya zama yana da gumudi curewa ko a kasa ganewa.
Na'am. Mhm.
Wannan a ina ya zo? Ba rubutawar Muhammad ibn Ali ne, Kanzul Fawaid, littafin yana da mujalladi 2 a Daru Zakhair a Iran Qom, bugu na farko shekara ta 1410, juz'i na 2 shafi na 37.
Mhm.
Masu kallon mu, dama na faɗa zan rinka nakalto abin da ya tabbata a makaranta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am. Mhm.
So wannan guraren da ya zama nan gaba a hankali a hankali zan warware matsala din, zan zo in kawo har da littattafan suna Malam Mustapha gurin da ya zama akwai buƙata.
Mhm, mhm. Sosai ba na'am, ba kawai za ku wadatu da na'am.
Yawa yawa. To Malam Mustapha, yanzu kaga in muka zo muka kalli sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu kaga a alƙur'ananci akwai bayan Allah subhanahu wa ta'ala da suka sifantu da sifar Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Mhm. Subhanahu wa
Suna Allah ta hanyar su yana yin aiki da ɗaya daga cikin sifofin shi.
ta'ala. Wannan na'am.
Malam Mustapha, in muka zo muka kalli sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa wasu sunayen sun fi wasu faɗi.
Subhanahu wa ta'ala. Sosai.
Yanzu lokacin da muka zo muka ce As-Sami'u, kaga suna ne daga cikin sunan Allah.
Mhm. Sunayen Allah subhanahu.
Muka zo muka ce Al-Basiru, suna ne daga cikin sunayen Allah.
Mhm. Sunayen Allah subhanahu.
Muka zo muka ce Al-Latifu, suna ne daga cikin sunayen Allah.
Mhm. Subhanahu.
Muka zo muka ce Al-Khabiru, suna ne daga cikin sunayen Allah.
Mhm.
Amma waɗannan sunayen gabaki ɗaya akwai wani suna da yake samansu, shine wane ne?
Mhm. Na'am Allah.
Al'alimu.
Mhm, mhm.
Sunan al'alimu, kaga duka sunayen Allah ne, amma al'alimu ya fi as-sami'u girma, ya faɗi, ya fi albasiru faɗi.
Mhm. Subhanahu. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda daga cikin dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya zama as-sami'u albasiru shine kasantuwan shi al'alimu.
Subhanahu wa ta'ala. Da kasantuwar shi alimun ne, na'am.
Wannan yana nuna cewa sifa as-sami'u da albasiru da al-latifu da al-khabiru ba su kai al'alimu ba.
Mhm.
Wannan wani abu ne bayyane yake.
Al'alimu ba sosai. Mhm.
Wannan yake nuna ma cewa in muka yi la'akari da wannan, zai zama cewa in aka samu wani halitta ya sifantu da sifar as-sami'u, wani halitta ya sifantu da sifar albasiru, wani ya sifantu da sifar alkhabiru, sai muka samu na huɗu shi sifar alimu yake da shi.
Albas. Mhm.
Wannan yana nuna duk waɗannan abubuwan da na ƙasa da shi suke da shi, shi ma yana da su.
Shi yana da shi sosai.
Saboda waɗannan sunayen gabaki ɗaya ba su kai faɗin sunan al'alimu ba. Wato suna aiki ne a ƙarƙashin sunan wane ne?
Mhm. Sunan al'alim sosai.
Al'alimu. Duka sunayen Allah ne, amma wani sunan ya fi wani Faɗi.
Sosai. Faɗi sosai.
Aikin da wani yake fi ya fi na wani faɗi.
Mhm.
Haka haka in ka tuƙe za ka tarar da cewa an tarar da akwai wani suna da duk cikar sunayen gabaki ɗaya suna ƙarƙashin shi.
Suna ƙarƙashin shi ne, na'am.
Wannan kaga a ruwaya shine ake kira da al-ismul a'azam, ismullahil a'azam.
A'azam, na'am. A'azam.
A addu'o'i na Ahlul Baita alaihi musallam wani lokaci zaka ji sun kira shi da ismullahil a'azamil a'azamil a'azam. Shine dai wannan ismul a'azam.
Mhm.
Daidai da bayanin da muka yi, ismul a'azam ba suna ba lafazi ba ne fa, saboda wani lokaci da ta'abirin Allama Tabatabai yake cewa wallahi mutane ɗaiɗaikun mutane awamun nas sun ɗauka ismullahi a'azam suna ne.
Sosai. Mhm.
Wallahi sai ka ji an ce ga wani zobe yana da sunan ismullahi a'azam a ciki.
Mhm. Sosai.
Allah cewa in yanzu in ka samu ismullahi al'azam yana nuna za ka iya komai.
Ya
Wannan yake nuna cewa har da ɗaiɗaikun mutane sun san sunan Allah na ismullahi al'azam, duk wani suna na Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin shi yake.
akwai al'azam subhanahu wa ta'ala yana ƙarƙashin shi ne sosai.
Kuma duk wanda ya siffanta da ismullahi al'azam zai zama cewa duk cikar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da su.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am, to afuwan malam da yake suna ce mana lokacin hutu insha Allah.
To la mushkila malam, ba gaggawa a ciki.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora wannan bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kuna mana ƙarin haske na cewa wato ismul a'azam idan mutum ya siffanta da shi zai siffanta da dukkanin sunayen Allah ne. Sai muka je hutu, bismillah kuma malam.
To Malam Mustapha, masu kallon mu, akwai waɗanda wannan bahasin da nake yi ba zai zama musu bako ba, sai dai kila ya zama hanyar da na shigo bahasin ne bako a gurinsu.
Mhm. Sosai. Yawwa. Sosai.
Akwai waɗanda kuma ga baki ɗaya za su ji wannan wai me yake faɗa ne wannan.
Me yake so ya ci? Me ma yake so ya faɗi?
Insha Allah subhanahu wa ta'ala in aka yi haƙuri a hankula a hankula, abin da nake so in isar alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai warware.
Mhm. Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
La kawai abi ne daki daki, ko da a wannan zaman an ji na faɗi wata magana mai girma, a yi haƙuri, zama mai zuwa zan cire mata wannan nauyi ɗin da girma ɗin.
Mhm. Nauyin nata sosai. Mhm.
Malam Mustapha, kaga zai zama cewa akwai sifa ta ƙololewa wacce a riwayoyi da hadisai ake kira da al-ismul a'azam, wanda yake nuna yanzu in muka samu wani halitta daga cikin halittar Allah, mala'ika ne, ɗan adam ne, aljani ne, ya siffanta da wannan, wannan yana nuna cewa duk ayyukan da sauran sifofin Allah subhanahu wa ta'ala suke yi zai iya yi.
Akramakallah. Sosai. Sosai. Mhm. Sosai. Mhm.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai bi ta hanyar shi da wannan bayanin da muka yi.
Mhm.
Ba wai mustaƙilli yana cin gashin kanshi ba, ba kuma ga na Allah ya tsaya a nan ba nashi ya fara lala, da ma'anar cewa Allah zai yi waɗannan abubuwan ta hanyar shi.
Mhm.
Wato aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayoyin Allah, na'am. Mhm.
Wannan kaga tunda muka samu Annabi Isa alaihi salam ya siffanta da sifa al-khaliqu, muka samu Annabi Ibrahim alaihi salam ya siffanta da sifa al-muhyi, muka zo muka tarar da Annabi Isa shi ma muhyin ne, muka zo muka tarar da mala'ika shi ma almumitu ne, muka tarar da aljani ma yanda Allah yake qawiyu shi ma menene qawiyu ne, muka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana wadatawa, amma duk cikar su kuma ba wai nasu ba ne, la Allah yake yi amma ta hanyar su, su ne gada da Allah yake yin waɗannan ayyuka din.
Alaihi salam. Na'am. Mhm. Na'am. Ƙauye ne sosai. Mhm. Na'am. Mhm.
Tambaya, ismul a'azam wanda zai zama cewa duk sauran sifofin gabaki ɗaya suna ƙarƙashin shi, ta yanda in aka samu yanzu wani bawan Allah ya siffanta da ismul a'azam zai zama cewa duk cikar sifofin Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da su.
Na'am. Suna ƙarƙashin shi ne. Mhm. Subhanahu wa ta'ala shi ma ya siffanta da su sosai.
Tambaya, akwai wani bawa da ya siffanta da waɗannan sifofin?
Mhm. Na'am.
Akwai wani bawa da ismul a'azam ta hanyar shi yake gudana sai ya zama cewa ba wata sifa ba wani suna da ba a ƙarƙashin shi yake ba?
Ba a ƙarƙashin shi ba.
Wato duk waɗannan bayan Allah da suka yanzu Annabi Isa da ya zama khaliqu amma bi iznillah, ya zama muhyi mai rayawa da izinin Allah, in aka samu mai ismul azam zai zama cewa wannan mukamin na Annabi Isa alaihi salam ƙarƙashin shi yake fa.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Ƙarƙashin nashi yake sosai.
Mala'ikan mutuwa zai zama ƙarƙashin shi yake.
Ƙarƙashin shi ne.
Wato zai zama duk wani da ya siffanta da sifar Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙarƙashin shi.
Duk waɗansu siffa na subhanahu ƙarƙashin shi yake sosai.
Tambaya, akwai wani bawa da yake da Ya siffantu da wannan sifar ko babu?
Mm.
Malam Mustapha, in aka samu bawan da ya siffanta da wannan sifa ɗin, a ɗabi'ar wannan sifa ɗin zai zama cewa yardar shi yarda Allah ce, fushin shi fushin Allah ne, damƙar shi ta Allah ce.
Na'am. Yarda Allah ce sosai. Fushin Allah ne sosai. Ta Allah ce.
Ji saboda menene yanzu sifa ɗin da ya siffanta da ita na sifa ɗin menene?
Da ita. Mhm.
Ismul a'azam ne. Zai zama cewa duk wani abu da yake Allah yana so shi yake so.
Na'am. Na'am.
Zai zama ta hanyar shi Allah subhanahu wa ta'ala yake isar da ilimin shi ya zuwa ga bayi.
Subhanahu wa ta'ala. Sosai.
Duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar zai zama cewa gada ce da sai an fara takawa kafin a kai.
Mhm. Sannan a isa a inda za a.
Me yasa Allah yake yin haka? Mun faɗa Allah ya yi tsarin halitta ne ta hanyar sababi.
Mhm.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara da Allah ya ga dama zai iya kawo ma kowa abincin shi a gidan shi.
Sosai.
Amma ya Allah ya tsara? Ya tsara ne la ka je kasuwa ka nema mana sannan ya baka abinci.
Kowa sai ya je sai ka nema sosai.
Amma Allah ba zai iya baka abincin ba ne?
Tabbas.
La, zai iya baka. Amma kai ne in ya baka abinci ba za ka kai ya zuwa ga kamalar da yake so ba.
Na'am. Saboda ɗan adam ya kai sosai.
Ba za ka yawa, saboda ɗan adam ne ba zai iya kaiwa ga kamalar da Allah yake so ba matuƙar Allah bai yi amfani da wasita ba.
Na'am.
Naƙasu ɗin da tawaya ɗin daga ɗan adam ɗin ne. Shi ne ba zai iya kaiwa gurin da ake so ba.
Mhm, mhm.
Mala'iku ne ba za su iya kaiwa gurin da ake so ba matuƙar Allah subhanahu wa ta'ala bai sa wasiɗa a tsakani ba.
Subhanahu wa ta'ala. Mm.
Wannan bayanan na yi ishara da nuni yanzu da a kaddara ina magana da wanda bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, wato bai imani da Alkur'ani ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mhm.
Mu yarda mu ce ko da yarda da Allah amma bai yarda da Alkur'ani ba. Shi in zan yi bahasi da shi a wannan ba zan kawo mishi ayoyin Alkur'ani ba, zan je in kawo dalilai ne nawa na hankali.
Mhm. Na'am. Maganan shi ne na hankalin shi da ya
Me yasa yanzu nake kawo ayan Alkur'ani? Saboda waɗanda nake magana da su sun yi imani da Alkur'ani din.
sosai.
Amma yanzu da a kaddara wani zai zo ya iskali ya ce shi bai yarda da Alkur'ani ba, wannan abin da nake faɗa a hankalce hankali yana tabbatar da shi, Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Wannan yasa nace bahasi na ba zan sa mishi rigar falsafa ba.
Mhm.
To Malam Mustapha, tambaya.
Mhm.
In muka zo muka kalli Alkur'ani mai girma, Alkur'ani mai girma yana nuna muna lalle akwai wannan bawan fa.
Sosai.
Lalle akwai shi.
Tabbas.
Kuma wannan bawan shine khalifan Allah a doron ƙasa.
Ya bisa doron ƙasa. Na'am.
Saboda ya za a iya zama khalifan shi?
Mhm.
Wanda zai tsaya a menene? Maimakon shi. Amma maimakon Allah da wace ma'ana?
Sosai.
Da ma'anar Allah baya nan shi yana nan, lalala Allah yana nan ko ina.
La. Mhm.
Da ma'ana Allah ya gajiya shi zai taimaka ma Allah, lalala Allah baya da gajiya.
La.
Da ma'anar cewa la shi ya siffanta da sifa ɗin ismul a'azam.
A'azam. Na'am.
Wato shine wasitatul faid, Malam Mustapha.
Mhm.
Shine wasitar da Allah yake zubo da duk wani abu da yake zubowa.
Mhm.
Mu zo mu kalla Alqur'ani, mu yi tadabburi.
Na'am.
Wala Allah dama tun daga yanda na fara bahasin nan da ayoyin da na karanta galiban mutane a gurin tafsiri ba haka suka ji ana yi musu ba, Malam Mustapha.
Sosai zai zama mhm.
So wannan dama a bisa ɗabi'a na faɗa mahangar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nake kawo.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Fil ardi khalifa. Na'am. Mhm. Mhm.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. In kuntum sadiqin. Mhm.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Alima.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Wa a'lam ma tubdun.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Mala'ika tasjudu li Adama wa kana minal kafirin. Na'am.
Malam Mustapha, muka zo muka kalli waɗannan ayoyin Alƙur'ani,
Mhm. Mhm, mhm.
me Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Mhm. Na'am.
Zan sanya a ina?
Mhm.
Fil ardi, a doron ƙasa, khalifa.
Mhm.
Kaga Allah ta'ala yanzu yana so ya samar da wanda zai zamanto khalifan shi a bisa wannan doron ƙasan.
Doron ƙasa.
Na'am.
Wanda in ya zama khalifan Allah subhanahu wa ta'ala zai zama cewa menene? Zai zama ya siffanta da wannan siffa ɗin ta
Na'am. Da Allah subhanahu wa ta'ala al'azam.
al-ismul a'zam.
Na'am.
A nan Malam Mustapha, malaman tafsiri suka zo
Mhm, mhm, mhm.
suka kai ruwa rana cewa khalifan wa zai zama?
Mhm.
Zai zama khalifan Allah subhanahu wa ta'ala ne ko kuma zai zama khalifan wane ne?
Mhm. Na'am.
Wala Malam Mustapha, tun muna 'yan yara ake ce muna ai kun sani kafin a yi akwai wasu halittu da aka yi doron ƙasa suka yi fasadi wa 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 ila akhir alqa'ima.
Mhm. Bisa suka rayu.
Yanda zaka ga ana ta ƙoƙari a nuna mana wannan kalifan da za a safa zai zo ne kamar ya zama kalifan waɗannan mutanen ne.
Mhm, mhm, mhm.
Inda zaka ga wasu malaman tafsiri suna faɗa, a ƙarshe suna tike shi zuwa su ce sahabi ne ya faɗa.
Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Wanda yana nuna cewa yanzu khalifa kenan a nan ba khalifan Allah ba ne.
Na'am.
Tunda a bisa muƙaddima da shimfiɗarka ka yi muƙaddima cewa khalifa ɗin zai zama cewa in ya zama khalifan Allah subhanahu wa ta'ala ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi ba wani guri da za a ce ba Allah subhanahu wa ta'ala, balantana a ce ba Allah yanzu wani zai zama wakilan Allah.
Mhm. Mhm. Na'am, akar makalla kenan saɓanin abin da su waɗansu suka ɗauka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana wani guri zaune wanda can yake kujera mulki gare shi, can yake gudanar da al'amuransu.
Yawa Malam Mustapha, kaga in aka zo a wannan lissafi ɗin in aka ce khalifa na Allah ne, kaga ba wani musulmi da yake cewa wai Allah ya gajiya khalifan shi zai zo ya yi mishi aiki, ko Allah baya nan wani zai zo ya yi mishi aiki.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm, mhm.
Lala, da dai khalifan Allah da ma'anar wanda ya siffanta da ismullahi al'azam.
Da ismul a'azam sosai.
Abin da yake nuna cewa malaman nan na tafsiri ba su yi tadabburi a Alƙur'ani ba.
Mhm, mhm.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sanya khalifa ne, amma khalifan mutane ne ba nashi ba ne, me yasa mala'iku za su ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a?
Ba nashi ba ne. Mhm. Mhm, mhm.
Mala'iku sai suka ce ma Allah, yanzu za ka sanya a doron ƙasa khalifan da zai yi fasadi a cikinta kuma ya zubar da jini.
Na'am.
Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Wa nuqaddisu laka. Na'am.
Mu kuma alhali mu ne masu yin tasbihinka da ƙaddasa ka.
Mm.
Wannan yake nuna ma mala'iku sun san kalifan da Allah yake so ya sa ba kalifan mutane ba ne, kalifan shi ne.
Khalifan shi ne.
Wannan yasa suke ce ma Allah, kai Allah subhanahu wa ta'ala kammalalle ne, baka da naƙasu, baka da tawaya, wakilinka ya kamata ya zama shi ma kammalalle ne.
Sosai. Ya zamto wanda zai wakilce ka. Ya zamanto bai da sosai sosai.
Saboda haka in za ka sa wakili, mu da ba mu da tawaya ta muna ƙaddasa ka, muna tsarkake ka, mu muka dace da wannan kalifancin, ba mutum ba.
Mhm. Sosai.
Wannan yana nuna wannan aya alƙur'anin da kanta tana nuna la Allah khalifan shi yake so ya sa.
Khalifan nashi ne, na'am, ba na al'umma ba.
Qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mhm, mhm, mhm.
Me yasa na zaɓi in sa wannan ɗan adam ɗin da kuke cewa a bayan ƙasa yana fasadi, yana zubar da jini?
Mhm, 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 mhm.
Saboda na san abin da ba ku sani ba.
Na'am.
Amma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya tabbatar musu da cewa ɗan adam ɗin mutum shine wanda ya dace ya zama khalifan shi.
Mm. Wato yana da istidadin da zai kai wannan.
Ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha.
Kullaha.
Allama, sai Allah ya sanar da Adam al-asma'a
Mhm, mhm. Mhm.
kullaha, duk wani abu da yake karɓa suna sai Allah ya sanar da Adam shi.
Mhm, mhm.
Ya gaya mai lafuza, wallahi wai a ce muna aka kawo manjagara, aka ci wannan manjagara ce, aka kawo shebur, wallahi maulana, la la la, wallahi maulana.
Eh, aka kawo shi.
To dan Adamu ya san shebur, ya san manjagara, mala'iku wasu sani ba, zai zama khalifan Allah a bayan ƙasa? Dan Allah dan annabi. Wallahi kai magana wasu ce tafsirin alqur'ani suke yi. Al asma'a kullaha, duk wani abu da yake karɓa suna na Suna Allah ya sanar da.
Na'am. Adamu alaihi salam.
Thumma aradahum, saboda Allah ya gaya musu ni fa ba manjagara da shebur ɗin da kuke magana ba, sai ya ba su siffan masu hankali.
Mhm.
Thumma aradahum, sai Allah ya kawo hum, su asma'a ɗin, wanda yake nuna ma wasu abu masu ilimi ne, suna da shu'uri, suna da filin,
Wannan asma ɗin. Mhm. Na'am.
wanda yana nuna cewa wasu abu ne masu hankali.
Sosan gaske.
Thumma aradahum ala mala'ika, sai ya kawo ma waɗannan mala'iku ɗin asma ɗin.
Mhm.
Faƙala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i.
Na'am. Sai zamanto yana amfani da damiri na masu hankali ne.
Da damiri ɗin na masu hankali. Allah ba sheburi da manjagara yake nufi da bokiti ba.
Na'am. Mhm, mhm, mhm,
Wallahi ka san sheburi da manjagara da bokiti sun mamaza, sai ka zama kalifan Allah.
mhm. To me alaƙan shi da ibada da
Me alaka Allah da sheburi da manjagara? Wallahi wallahi wallahi, wanda zaka samu kusanci ga Allah ka san sheburi da manjagara maulana.
sosai. Mhm, mhm.
Sai Allah yake cewa ku bani labarin haƙula'i, waɗannan haƙiƙoƙi ɗin da na suke a nan, in kuntum sadiqina, in abin da kuke faɗa ku ya kamata ku zamo khalifofi na ba mutum ba.
Mhm, mhm. Mhm.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Allah, ba mu da wani abu sai abin da ka sanar da mu.
Subhan.
Wannan yake nuna mala'iku a nan sun yarda da cewa sun kasa.
Sosai.
Wannan wani ilimi ne da wasu haƙiƙoƙi ne da sun sha gaban
Ilimin da ke wajensu su mala'iku.
Qala ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim.
Mhm. Na'am.
Allah bai ce ma Adam ba sanar da su ba, sai yake cewa la, ba su labarin sunayensu.
Mm. Mhm.
A lokacin da ya ba su labarin, sai Allah yake cewa yanzu kun gano me yasa nake so mutum ya zama khalifa na a bayan ƙasa ba mala'ika ba.
Mhm, mhm.
Bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma mala'iku din su yi sajada, sai suka yi illa iblisa amma wastakbar wa kana minal.
Kafirai.
Wannan ayoyin alƙur'anin suna nuna ilimin da aka sanar da ɗan adam ilimi ne da mala'iku ba su da shiri, ilimi ne da ya sha gaban halittar mala'ika, ilimi ne da mala'ika ba zai iya kaiwa ya zuwa gare shi ba.
Mhm, mhm. Sosai. Sosai.
Shi yasa da Allah ya sanar da ɗan adam, wa allama Adama, ya sanar da Adam, bai ce Adam sanar da mala'iku ba.
Al'am.
Wa illa in ya zama cewa Adam ɗin zai sanar da mala'iku irin sanin da yake da shi, shi mala'iku suke da shi, to me yanzu mala'ikun su ma su zama khalifofin Allah, ba su da wani bambanci.
Ba su da wani bambanci sosai.
Sannan me yasa Allah zai sanar da Adam ɗin ya ki sanar da mala'iku?
Na'am.
Abin da yasa Allah ya sanar da Adam bai sanar da mala'iku ba, mala'iku halittar su ba za ta iya ɗaukar waɗannan ilmomin ba.
Wane mutum yake da wannan cancanta sosai.
Ɗan Adam ne yake da cancantar ya ɗauki wannan. Shi yasa muke cewa manzon Allah dole ya zama mutum, wa illa in bai zama mutum ba ai ba ka ɗaukaka shi ba ne.
Mhm, mhm.
Allah mai gana mutum ne da ba dole ya zama mutum malam, saboda halitta Allah ba wanda ya kai mutum, ba wanda ya kai mutum, dole ya zama mutum ne malam.
Sosai. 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 Mhm.
Amma irina da kai lala.
Sosai. Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanar da Adam asma'a kullaha, mala'iku ba zai iya, ba sa da kafa'a da cancantar da za su iya karɓar sunayen shi. Yasa Allah ya sanar da Adam bai sanar da su ba.
Mhm. Na'am.
Kuma a lokacin da aka ce ya ba su labari, ba a ce ya sanar da su ba, saboda ba za su iya karɓa ba.
Sosai.
Kawai cewa aka ya ba shi labari, saboda kawai sun natsu da cewa ɗan Adam shi ya kamata ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa.
Na'am. Sosai.
Allah wani ya ce Judi, wannan tafsirin da kai ka zo da ruɗani, wallahi ku kaɗai kuke faɗin shi.
Na'am, kai ka yi shi sosai.
Mu ce lala, wallahi har malaman suna akwai masu faɗan wannan abin da ka faɗa.
Sosai.
Ko haska mana wannan ibara.
Na'am.
Wannan zan kawo shi masu kallon mu, ni ba zan kawo yanzu magana Allama Alusi a matsayin ita ce dalilin mu ba. Lala, a wannan bahasin Allama Alusi la mahalla lahu min al-i'rab.
Mhm. Min al-i'rab jumla ce mu'tarida.
Yawa kawai ni ina ƙarfafa abin da ayar take nunawa.
Na'am. Na'am.
Ku haska mana ibara. Yace wa yufhamu min kalamil qaumi qaddasa Allah ta'ala asrarahum أن المراد من الآية بيان الحكمة في الخلافة على أدق وجه وأكمله، فكأنه قال جل شأنه أريد الظهور بأسمائي وصفاتي ولم يكمل ذلك بخلقكم فإني أعلم ما لا تعلمونه لقصور استعدادكم ونقصان قابليتكم.
Na'am. Mhm. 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 Na'am. Yadukum.
Fala taslahuna li zuhuri jami'il asma'i was sifati fikum.
Na'am. Isma'il.
Fala tatimmu bikum ma'rifati wala yazharu alaykum kanzi. فلا بد من إظهار من تم استعداده ليكون مرآة لأسمائي وصفاتي. وبي يسمع وبي يبصر وبي وبي وبي.
Jalla sha'anu.
Yake cewa abinda za mu fahimta daga zancen malamai, Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan mutanen, waɗannan malaman, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama asrar ɗinsu. Muradin wannan aya, Allah yana so ya yi bayanin hikimar me yasa yake so ya sa mutum ya zama khalifan shi ala adaqi wajhin, akan fuskar da ita ce mafi dacewa da ƙololuwar ɗabbaƙuwa akan aya.
Mutum ya zama khalifan shi sosai.
Ya ce ka annahu jalla sha'anu, Allah yana so, yana ce ma mala'iku ne, ku sani ina so in bayyana da sunayena da siffofina.
Na'am.
Ina so a samu wani bawa ne da ya siffanta da sunayena da siffofina.
Na'am.
Walan yakmulu dhalika bi khalqikum, ku kuma halittar da na yi muku ba ta da wannan sha'ani din, ba ta da ƙabiliya, ba ta da wannan cancantar da za ku iya siffantuwa da duk cikan sunayena.
Na'am. Da sunaye sosai.
Wani ku zai iya ɗaukar wata sifa, khaliqun, wata zai iya ɗaukar sifar menene?
Na'am.
Mai kashewa.
Mai kashewa.
Kila wani a ce kila Allah ya ba wani mala'ika umarni ya ce kila in mun ɗauka a mahaifar mace mala'ika ya busa rai da abin da ya kama da wannan,
Na'am, ko kuma masu ruwa, iska da makamantan waɗannan mala'ikun.
iska da sauransu. Kaga wani ku zai iya sifantuwa da wasu sifofi na, amma yanzu ina son wata halitta ne da duk cikar sifofi na
Na'am. Na'am. Na'am, tana da ƙabiliya, tana da shirin da za ta karɓe su.
da zai iya sifantuwa da su.
Na'am.
Fa inni a'lamu ma la ta'lamunahu, na san abin da ba ku sani ba.
Na'am.
Menene na sani ba ku sani ba?
Mhm.
Li qusuri isti'dadikum, yanda na halicce ku ba ku da ba za ku iya sifantuwa da dukan sifofina ba.
Mhm. Na'am.
Wa nuqsani qabiliyatukum, cancanta ku yar karama ce. Wa kaga mun faɗa ruwa ne Allah ya saukar,
Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha.
kaga kowane makayi ya ɗauka daidai gwargwadon shi ne saboda ƙabiliyar da yake da ita.
Mhm. Mhm, mhm.
So ku kuna da ƙabiliya mala'iku, amma ƙabiliyar ku tana da iyaka.
Sosan gaske. Na'am.
Ina so wata halitta ce da za ta iya siffantuwa da dukan sifofina, sai ya zama wasiɗata, ya zama gadata ta isar da abubuwa ya zuwa ga bayina.
Sifa. Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Ku kuma bai dace ba, sifa halittar ku ba ta ɗaukar wannan. Saboda haka bayan da za a yi ta hanyar ku a sani kanzi, wannan taskar ɓoyayya ta hanyar ku ba za ta iya bayyana ba.
Na'am. Mhm.
Saboda haka ina da buƙatar halittar wani wanda yana da wannan ƙabiliya ɗin, saboda ya zama madubin da ake hango sunaye na ta hanyar shi, saboda ya zama ayata, saboda ya zama gada ta isar da baiwa wakina ga bayina.
Mhm. Na'am. Sosai. Na'am.
Wane ne sifar shi? Yace bi yasma'u, dole ya zama da ni yake ji.
Na'am.
Wa bi yabsiru, da ni yake gani.
Mhm.
Wa bi wa bi. Me yasa matuƙar ya zama khalifan shi kuma ya siffanta da siffofin shi, dole ya zama yardar shi ta Allah ce, danƙar shi ta Allah ce, ganin shi na Allah ɗin shi, fushin shi na Allah ne, komai nashi dole ya zama cewa na Allah ne wanda yake, amma komai nashi mai alaka da menene?
Na'am. Sosai. Fushin shi, yardan shi. Na'am.
Kamala.
Sosai.
Ba abin da yake da alaka da yanayin halittar ɗan adam ba.
Mhm.
Lala, abin da yake da alaka da kamala, saboda sunayen Allah sunaye ne na kamala da ba su da naƙasu da tawaya.
Sosai.
Malam Mustapha, tambaya, wane ɗan adam ne ya cika yake da waɗannan da cikar sifofi din? Ko haska muna ina ya zo wannan ibarar da muka karanta, Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim wa Sab'il Mathani, Allama Alusi ne al-Baghdadi, a bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut.
Mhm. Na'am. Mhm.
Littafin yana da jizi'i 30 a jizi'i na farko, shafi na 225.
Mhm. 25. Na'am.
Tashin farko abinda zai zo a kwakwalwar mutum ya kalli waɗannan ayoyin zai ce ai wannan a bayyane ne, ana nufin Adam alaihi salam ne.
Na'am.
Mace wallahi ayoyin Alƙur'anin suna nuna ba fa annabi Adam ba ne ba.
Sosan gaske.
Saboda wala Allah wani ya ce ha to ya zaka ce haka, mu ce ka ci gaba da ayar. Ko haska muna aya ce wa qulna ya adamu uskun
Mhm.
Anta wa zawjuka.
Anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin.
min az-zalimin.
فأزلهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa akhrajahuma ma kana walakum fil ardi. Tofa.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Wannan Adam ɗin, annabi Adam babanmu alaihi salam, aka sanya shi aljanna, sai aka ce ga wata itanya kar ya kusata. Shi khalifan Allah da muke faɗa na ƙoli, tunda shi ma zai zama mataki-mataki ne.
Sosai.
Zai iya yiwa a samu wani ya siffanta da sifa 20, wani 30, wani 50, wani 100, har a kai ya zuwa ga na ƙoli.
Na'am. Wani 50,
Na ƙoli ɗin shi bayan da za a yi a ce ga wata itanya fa kar ya kusance ta, ya tada kalle ya kalle ta, saboda son shi son Allah ne.
Ya mata da kai ya kalle ta. Son Allah ne.
Me yake so? Abin da Allah yake so. Adamu kuma ya kusance ta. Wannan yake nuna ma Adamu khalifan Allah ne, amma shi ne na ƙoli.
A wani aya ma Allah cewa fa akala minha fa badat lahuma sawatihima.
Kaga wannan yana nuna shi ne na ƙoli? La la la. Sannan abin da yake nuna ma da shi ne na ƙoli ɗin, ismul a'azam ɗin yana hannun shi, yana da buƙata a koya mai wani abu?
La.
Amma Allah yake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin.
Wannan sabbi ne.
Sababbi ne da bai san su ba.
Ba sa cikin waɗancan.
La la, ba sa cikin waɗanda ya sani, Malam Mustapha.
Al'asma'a kullaha.
Ba sa cikin waɗanda ya sani.
Na'am.
Saboda haka ba shi ne daraja ta farko ba. Wane ne daraja ta farko, malam?
To suna ce mana lokacin hutu yayi.
La mushkila, Malam Mustapha.
Ko ku kai daidai gaba sai mu
La, za mu iya cewa gaba masu kallo su je su yi tunani wane ne daraja ta ƙarshe.
Sosan gaske.
Amma in ba su sata ansa, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama.
Ramaita idh ramaita.
Ba wai san shi ba. Lala, har da jifar shi irin tawace ce.
Ta Allah ce.
Shi ne wane ne gada duka, shi ne mai ismul a'azam.
Alfaidun Rabbani.
Kana neman ismul a'azam, kar ka ba kanka wahalan neman kalmomi. Kawai je ka riƙe uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallo ne da za mu karanta sako.
To insha Allah, Malam Mustapha, su yi haƙuri, zama mai zuwa a hankali a hankali abin da nake so in fitar zan fitar insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. To Allah ta'ala ya nuna mana insha Allah. To malam, muna da sako na farko daga namba 4397. Ya ce salamu alaikum daga Ahmad Tijjani, barka da warhakan, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ke cewa firi Zakzaki. To Malam Ahmad, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To sai wannan sako daga Murtala Muhammad Hasa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a kusan min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, muna jin daɗin wannan bahasi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Yawa malam, ya aiki, ya fama?
Alhamdulillah, ya ibadodi, ya haƙuri.
Alhamdulillah, kuna waya da Alhaji Abu ne daga Talata Mafara da State.
To Alhaji Abu, barka da shigowa.
To Alhaji Abu, muna godiya sosai, barka da shigowa.
Masha Allah. Yawa, ina gaida Sheikh Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Ina godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Yau makaratun yau malam ya mana ƙofar rago, ya hana mana tambaya ta ko ina.
Na'am.
Wallahi malam ya mana ƙofar rago. Kamar dai ya ce a daidai a bincika kawai, amma ya yi ƙofar rago malam ya hana ya tambaya.
Na'am.
Saboda haka Allah ya saka mu da alheri.
Ta alfarma annabi da ahlul bait alaihi
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Mun gode insha Allah, in dai da manufa mai kyawu za a gane, dama ita manufa mai kyawu ga komai, ga neman arziki, ga neman shari'a, ita ke amfani a samu komai.
wasallam.
Tabbas haka ne.
To in dai da ita insha Allah za a gani. Da haka Allah ya saka ma da alheri, a tashi lafiya.
To alfarma
Na gode.
Muna godiya Alhaji, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
annabi da ahlul baiti alaihi wassalam. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tambayoyin zama mai zuwa da masu zuwa zan yi ƙoƙari in warware. In ma ban warware ba, mu a makarantar mu zaka iya tambayar komai.
Komai komai.
Komai zaka iya tambaya.
Ko Allah ma ya kamata ka tambaya ya aka yi zamanto wahdahu la sharika lahu.
La yawwa, yawwa, me yasa Allah ya zama ɗaya ne? So a makarantar mu duk abin da na faɗi wanda yake da tambaya ina ma so a yi tambaya.
Ina a
Saboda wani lokaci in ba a yi tambaya ba, me nake so in faɗa ɗin ba zai bayyana ba malam insha Allah.
sosai akwai magana sosan gaske sosai. Muna da sako daga Murtala daga Sokoto kenan, ya ce salamu alaikum Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Murtala muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da farko ina gaida malam da kai mai gabatarwa.
Malam
Malam Sale daga Ghana,
Wallahi
Salihu,
muna godiya sosai.
ba ya karyata sosai sosai sosai.
Na'am,
Wallahi mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Wallahi malam ba abin malam akwai ban tsoro.
na'am,
Wallahi sannun ku da gyara malam.
sosai. Na'am,
Wallahi in ba don zuwan Alwilaya ba kadan ne da mun fada da jahannama.
subhanallah. Malam Salih muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Malam Salihu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To malam muna da sako daga wannan namba 7476 ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta tare da jinjina ga Sheikh Yusuf Judi da kuma Mustapha, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To a ƙarshe ya rubuta saƙo ne daga sai da Haidar Lawan kenan Al-Mustapha Kano. Muna godiya sosai sai da Haidar. To muna godiya. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A babban mutum, barka da shigowa.
Alarama, barka da dare.
Kwana kwana da yawa fa, ba kwana biyu ba ma.
Wallahi lallai kwana da yawa.
Haka haka.
A isar mana da gaisuwa zuwa ga malami na, jinjina ga Sheikh Yusuf Judi.
Na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi Alhaji.
Malam yana tare da kai.
Farko ina miƙa murna ta ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka bisa haihuwan
Alaihi musallam.
Imam Zainal Abidin.
sahibar asar da kuma Maulana sai da Zakzaky Hafizahullah
Na'am,
To malam.
na wannan ranaku. Muna miƙa wa kuma sauran Alwilaya Judi murna da wannan rana ta nisfu Sha'aban.
na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin wannan rana da kuma gaggauta kwato mana jagoran mu alfarmar wanda aka harba aka haifa a cikin wannan wata 15 ga wata.
Alfarman alfarman sai da Zahra. Na'am,
Yau Sheikh Judi ya shigo gida kenan.
na'am. Ya komowa ta yi abin nan gida. Na'am.
To masha Allah, Allah sa a tashi lafiya, Allah taimaka, Allah
To alfarma annabi
Alfarman sai da Zahra
ƙara
da ahlul baiti,
salamullahi alaiha.
sabati, Allah ƙara sabati.
alfarma annabi, alfarma annabi da ahlul
Muna godiya sosai mala, Allah ya bada ladan zumunci. To haka da wakala muna da sako daga namba 0310 kenan. Ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha barka da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Sako daga Ali M Musa Jigawa. To Malam Ali M Musa muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To aka muka sai kuma sako daga wannan nomba 09. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad Bello barka da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam wayan shi ya katse, muna godiya insha Allah da fatan malam zai sake kira. To mai wannan sako 0980 a ƙarshe ce assalamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A gaishe mana da Malam Yusuf Judi, don Allah a turo min wannan shirin. To insha Allahu masu kula da ɓangaren za su tura ma, muna godiya sosai. To muna tare da wannan sako daga Rabe Suleiman kenan, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To nan ban shi kiran shi ya katse insha Allah, Allah ya bada lada. Sai wannan sako yake cewa assalamu alaikum, sako ne daga Rabe Suleiman.
Katsina kenan. Alwilaya TV Hausa, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. A gaishe mana da Malam Yusuf Judi. A ƙarshe ke cewa firi sai da Zakzaki. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma saƙo daga Nasiru Tela Sokoto. Mal Nasiru Tela, assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga Mustapha Garba tare da babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin. To Malam Nasir, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, ana gabata malam.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, aiki ya jama'a?
Alhamdulillah malam, ya haƙuri da jama'a kuma?
Alhamdulillah, gaishe man da Malam Yusuf.
Na godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Allah saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaihi.
Mun gode sosai zuwa Alwilaya, kai kawunan mutane ya buɗe.
Allah ya amfanar da mu.
Allah ya saka da alkhairi.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Malam yana jin mutuwa, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To akar makalla, sai wannan sako daga wannan namba 7357 ce, salamu alaikum, ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. Sako daga Nusaiba Adam abin nan, Fatas kuman kenan. To malama, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To aka makalla, ina jin wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu, sai dai in wasu saƙon eh za mu iya ce wani abu ba sosan gaske sosai.
To wala Allah za mu iya ɗorawa, musamman da ya zama mun tsaya gurin da ba nan ya kamata mu tsaya ba in sati. Shi wani abu da zan ƙara Malam Mustapha, wasu za su ga abubuwan da nake faɗa a matsayin baƙi, wasu kuma zai yi sun san su amma ba wala Allah da irin wannan usulubi ɗin da salon ba.
Akar makalla. Sosan gaske. Ba da wannan usulubi ba sosai.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala a hankali a hankali abubuwa ɗin ga waɗanda suke baƙi za su tashi daga zama baƙi.
Sosai.
Tambayoyin da kuma suke cikin ƙwaƙwalwa zan zo in yi, insha Allah subhanahu wa ta'ala a hankali a hankali za mu warware su.
Na'am.
Malam Mustapha, to malam insha Allah.
Na'am, afuwa, na ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa na wajena, barka da warhaka.
Babban mutum, barka da warhakan, ya haƙuri?
To ga mu cikin ta.
To Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa maulaya, kamar kullum jarumi na guni na Sheikh Umar Yusuf, Sheikh Yusuf Umar Judi Judi Hujja, kai na bisa wuya.
Na godiya ƙwarai Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi.
Na muna godiya sosai Muhammad Kabir.
To ni abin da nake so in ce shine matakin farko.
Na'am.
In dai alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
To Allah karim, mun rasa Malam Kabiru.
Muhammad Kabiru, net ɗin bai ba da haɗin kai ba, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Kuma na san dai Muhammad Kabir zai sake muhawalan kira insha Allah.
Insha Allah.
To afan malam, kuna abin nan sai zaman to kiran ya shigo na abu.
Yawwa, to shi muka zo muka yi la'akari da cewa wanda zai zama wannan khalifa ɗin, wanda kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya samar.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala.
Kuma khalifa ɗin nan dole ya zama a bayan ƙasa yake, ba wai wani ne da yana rayuwa a wata duniya ba, ba a wannan ƙasa ɗin ba.
Na'am. Sosai.
La Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inni ja'ilun fil ardi, yana so khalifa ɗin ya zama a doron ƙasa akwai shi.
Fil ardi. Na'am.
Lokacin da aka ce khalifan wane, wannan yana nuna ya tsaya matsayin shi, amma Allah subhanahu wa ta'ala wani ba zai iya ɗaukan matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Subhanallah. Tabbas.
Saboda haka dole ya zama khalifan Allah yana nufin dai shi ne wanda duk cikar sifofin Allah zai iya siffantuwa da su.
Fofin Allah zai iya ɗauka. To afa ana ce muna da wani bisa layi.
To malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da haka.
Barka, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillah, ina gaishe da
To malam yana ansa sosai.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Umar da yaro daga Sokoto.
Na'am.
Baraza, muna jin ka, bismillah.
Wannan shirin mu ana faruwar mu gaskiya saboda ƙasar ta ba ko yaushe muke samun wuta ba. Sannan ko ɗan man da kake dafa ka tada injin sai ya zama lalura yanzu.
Na'am.
Allah sarki.
Allah ta'ala ya kama muna Malam Zayyano.
Wallahi Din zama kamar ma wata makaranta ce su kusan da su malam suke jawabin abubuwan da aka gita masu Adam a lokacin tafsirin su, na sha dariya sosai, sai na tuttuna da abubuwan da ake zan gaya masa ba a gani.
Lalle haka. Na'am. Mhm, mhm.
To kuma gaskiya shi sha'anin da ya zama mana bako ƙwarai kuwa.
Na'am.
Saboda irin wannan ma shi ne yasa su Malam Abdul Jabbar cikin irin matsalolin da suke ƙoƙarin su yi tafsirin kyautata shi fiye da ba yanda muka saba yi ba. To Allah shi kafa mana barka annabi.
Sosai.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaihi.
Buraza, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Zayyanu daga Sokoto, muna godiya insha Allah, alkhairi shi kai ga Sokotawan Shehu insha Allah.
Gode ƙwarai buraza.
Akar makala, wato kuna cewa shi wannan khalifan Allah dole ya siffantu.
Yawa, shi khalifa ɗin Allah ɗin, tunda in aka ce khalifan shi ne, so kaga a bisa ɗabi'a a matsayin Allah na kammalalle da baya da tawaya, dole khalifan shi ya zama shi ya fi kowane halitta kammala.
Na'am. Na'am. Shi ya zamanto kammal sosai.
In aka samu wani daga cikin halittun Allah ya siffanta da sifa daga siffofin Allah, wannan yana nuna khalifan shi dole ya zama ya wuce shi.
Mhm, mhm. Sosan gaske. To muna da afuwan malam, muna da wani misalai.
To shi wannan yawa, to la mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Muktar.
Barka Malam Ibrahim, barka da shigowa.
To muna tare da ku, ya ƙoƙari, ya ayyuka malam.
To
Alhamdulillah.
Mika min gaisuwa gurin Malam Yusuf Judi.
alhamdulillah.
Malam Ibrahim, malam yana tare da kai.
Malam Ibrahim Muktar, ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Nake cewa Malam Yusuf Judi, wai su Malam Ibrahim Bauchi suna nan kuwa, da su Malam Abubakar muna da cikin su da Allah. Allah sa suna kallon wannan shirin mai albarka. Saboda in ba ta kallon ba ta dan bugowa ba ma jin daɗi. Yana da kyau a ce su rinka ɗan kira ne muna ɗan jin muryar, saboda kiran su yana zama alheri ne a gare mu.
Na'am.
Sun san gaske. Kuma da ƙarshe ina roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya Malam Dutse, Allah ya
To
Alfarman
kwato
alfarma annabi da
Sayyida Zahra.
mana shi, Allah ya ba mu nasara, kuma a gaida mun suka jira ana haka.
ahlul baiti.
To insha Allah Malam Kabiru ya shigo, amma dai network bai ba shi haɗin kai ba.
To malam, insha Allah malam,
Muna godiya sosai Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ya ba da lada.
mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode.
Yau wato akar makalla, na'am.
Yawa, so kaga dama mutane su tsaya da kansu su yi tunani da lissafi.
Su yi tunani sosan gaske.
Inda aka ce kalifan Allah ne, wannan dole ya zama fa na musamman ne, alhaku wal insafu.
Na'am. Sosan gaske sosai.
To kuma lokacin da aka zo aka ce hadda ifritu min aljinni ya ɗauki sifa qawiyyun amin, so wannan yana nuna ma wannan kalifan Allah ɗin fa dole.
Mhm. Na'am. Shi ma yana da wannan sifa ta.
Maulana, muka zo aka ɗauki ruwa, ruwa yanzu in ka sha ba ruwa yake, amma a haƙiƙani wa yake ƙosar da kai?
Mhm. Na'am.
Allah, amma ta hanyar menene?
Allah. Ta hanyar ruwa sosan gaske.
Ruwa. Wannan wani abu ne badihi, kowa a rayuwa za ka ga ma yanzu wani kila bai da jari, wani bawan Allah zai zo ya ba shi jari.
Na'am.
Wa ya ba da jari?
Na'am.
Allah ya ba shi jari, amma ta hanyar wannan, ta hanyar wannan.
Amma ta wasitan wannan mutumin to insha Allah.
To shi khalifan Allah yawa, to malam, la mushkila malam.
Na muna da wani misalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan. Yawwa akar makala, kuna ce mana.
Yawa, kaga ko a rayuwar mu ta yau da kullum za ka ga akwai al'amurra halittar ɗan adam gabaki ɗaya ta hanyar wasiɗa take tafiya.
Mhm, mhm. Sosai.
To shi wannan khalifa ɗin yana ishara da nuni da cewa lalle yana da muƙami na musamman, kuma matuƙar yana so ya zama shine khalifan Allah na farko, so dole ya zama cewa ya taka matakin da ba wani daga cikin halitta da ya taka wannan mataki ɗin.
Mhm. Sosai. Sosan gaske sosai.
Wannan yasa shi ba zai zama irin Annabi Adam alaihi salam ba, ta yadda za a samu wasu kalima wanda bai sani ba, ko kuma a ce ga wani itanya kai ya tafi.
Mm. Wanda bai san su ba. Kar ya kusance ta.
La asasan Allah yana ganin bai kamata ba, bayan da za a yi shi a zuciyar shi ya ga ya kamata ya tafi wannan gurin.
Shi kanshi automatically sosai.
Ta kuma ta nan masu kallo za su gano me yasa Sayyida Zahra fushinta ya zama na Allah. Ba wasa ba ne wannan mukamin fa.
Sosan gaske. La, wannan makami koli ne.
To lokacin da muka zo muka kalli Alkur'ani, wane ne yake da irin wannan abin?
Mhm.
Shi na Allah ne. Me Allah yake cewa? Wama ramaita.
To, na'am, abubuwan malam suna ce mana.
La mushkila, me kira Allah lokacin su ne malam Mustafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ala Alhaji Hara daga Zaria ke gaisuwa.
To Alhaji ya barka da shigowa, ya haƙuri.
Alhamdulillah, ina roƙon Allah ta'ala ya taimaka ma alola da ma'aikatan su gabaki ɗaya.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ina gaisuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara basira.
Na alfarma annabi da ahlul bait, ina godiya ƙwarai Alhaji.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Ilahi, muna godiya sosai Alhaji Yahya.
Allah ya saka da alheri. A mun da Malam Mustapha gaskiya dokin ƙarfi.
Insha Allah za je Alhaji Yahya.
To malam, insha Allah wala.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka muku da alheri duka.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya mana da malam, Allah ya tsara muku lafiya.
To
Na gode.
Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
alfarma annabi da ahlul baiti.
Muna godiya sosai Alhaji Yahya, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Na'am.
To shi Malam Mustapha, wannan da muka zo muka yi la'akari da Alƙur'ani, za mu ga Alƙur'ani yana yi mana ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jifar shi, in yayi jifa a zahiri za ka ga jifar waye jifar?
Akramaka. Mhm, mhm. Mhm. Na'am. Shi manzo Allah ya jefa zahir.
Manzon Allah. Amma a haƙiƙani wane ne?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Lakin Allah rama. Na'am. Muna da wani bisa layi.
Ba mushkila wala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Malam Mustapha, an wani lafiya?
Barka Alhaji Bello, barka da shigowa, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah Alhaji.
Alhamdulillah Alhaji Bello, ya al'amura?
A gainin da Shek Judi, mun gode, Allah ya saka da wannan bahasi da yake zuwa na Alkur'ani na Ahlul Baiti fiyayyen manzon Allah.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Alhaji.
Yawwa, muna jin daɗi sosai da wannan bahasi da ake na fiyayyen halitta a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Alhaji Bello ne, to kwana biyu ba mu gaisa ba, a gaimun da Shek Judi.
Ina godiya ƙwarai
To malam yana ansa sosai.
Muna fahimtar karatu alhamdulillah.
Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ko dai mutum ya bi ko bakin ciki ya kai, kuma gaskiya ne sai sun san wannan sai dai kiyayya ce ta gidan manzon Allah da ba sa so. Yanzu idan aka ba mutum appointment, za su je su dinga durƙusawa suna gaida darakto, suna darakto wane ya ba su kaza, minista wane waye ya ba su kaza, amma sai manzon Allah idan kai magana ka ce bai da iko ya ba mutum wannan abu.
Na'am. Mhm.
Don san umarni ne.
Na'am. To Alhaji Bello, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada insha Allah.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai.
Na'am. To malam, bari akwai wannan Lawal yake cewa salamu alaikum Mustapha, a mika min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, muna godiya da wannan karatu kuma Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. To Lawan muna godiya sosai. To haka makalla dai kuna ta abin nan, masu kira suna abin nan.
Eh sosai. To malam, kaga muka yi la'akari da wannan ayar, kaga Allah ya fara da menene?
Mhm, mhm. Na'am.
Jifa da aiki ya fara.
Sosai. Sosai.
Wannan yana nuna a ɗabi'a maganar mai wannan mukami ɗin
Mhm.
dole ya zama cewa ta Allah ce.
Ta Allah ce ita ma. Muna da wani misali.
Yarda shi.
Ta Allah ce ita ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin. To akar makalla kamar minti 2 suka mana saura, ban san me za ku ce mana.
Eh to kaga a bisa wannan kawai Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin misali ne.
Na'am. Sosai.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama.
Kin Allah haram. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce wannan annabin nawa gada ce fa da aikin shi nawa ne.
Mhm. Sosai. Sosai.
Wannan jifa jifa ya yi amma ta zama ta Allah.
Mhm. Sosai.
Yarda shi yarda Allah ce, fushin shi fushin Allah ne.
Ta Allah. Sosai. Na'am.
Lokacin da manzon Allah yake son Sayyida Zahara, Allah yake son Sayyida Zahara.
Sosan gaske.
Lokacin da manzon Allah ya ce ni tarikun fikum athqalaini, Allah ya ce ni tarikun fikum athqalaini.
Allah ya faɗi haka.
Duk abin da ya gangaro daga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zama cewa na Allah ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Allah ne. To muna da wani kira na ƙarshe a karmakala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai.
Malam Haruna, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam malam, lafiya.
Alhamdulillah Malam Haruna.
Barka ka malam, ya kwana biya haƙuri. Ya himma.
Alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ina gaida Sheikh Judi, fatan alkhairi zuwa gare ku malam.
Muna godiya sosai Malam Haruna, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi wa rabbi, sannan ku da ƙoƙari ma, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wassalam.
Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
Wa ina taya mu murnar zagayowar wannan wata na aiwa Imam Hussein alaihi salam.
To Allah ya maimaita mana gabaki ɗaya.
Na'am, Allah ta'ala ya maimaita mana. Na'am.
Ilahi rabbi, Allah ta'ala ya kwato mana jagoran mu daga hannun azzalun mana.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi wasallam.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya ƙara masu Shek Judi himma da ƙwazo na binciko muna cikin gaskiyar wannan addini.
Na'am.
Insha Allah sai Allah ya saka da
To malam, mun gode
To Malam
alkhairi malam, sai an jima.
ƙwarai malam, muna godewa ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Haruna Sakafa, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada.
Gode ƙwarai, gode ƙwarai.
To haka muka la suna ce mana fa lokaci ya kare insha Allah.
Eh, ba mushkila, masu kallo su yi haƙuri, mai tambayoyi ya tattara tambayoyin shi, kuma kamar yadda na faɗa, wanda zai iya kira ya kira ya tambaya, mai iskali ya kira ya iskali, mai gyaran fuska ya kira ya gyaran fuska, saboda wannan ƙadiyya ɗin ta bayyana.
Na'am. Mhm, mhm. Iskali sosan gaske. Sosai.
Ba mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu rufe ƙofar ka yi tambaya ba.
Alaihi wa Na'am.
Za ka iya tambaya me yasa kuka ce kaza, sai mu kawo dalilai.
Na'am.
In kana ganin ba daidai ba ne, la mushkila, ruguza dalilai din. So in akwai wani abu da yake cunkushe ba a buɗe ba, za a iya tambaya.
Sosan gaske. Za a yi ƙoƙarin warware shi sosai.
Allah ya sani ina son haka, saboda akwai abubuwan da ya kamata in faɗe su, Malam Mustapha.
Mhm. To bai yiwuwa kuma ku tarhe su ba tare da sosai.
Amma yau in na faɗa ba tare da an yi tambaya ba, masu kallo za su ga to ya, amma ana tambayar to zai zama faɗin su ya fi sauƙi, Malam Mustapha.
Yo to lada ili zikrihi. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu.
To malam, insha Allah malam.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Ashekh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba na ke taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.